إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, idan ban manta ba, cikin watan Ramadan mun fara wata silsila ko mun yi wata shimfiɗa domin bayani game da matsaya ta daidai game da ƙungiyar Izalar Jos. Kamar yadda muka faɗa a baya, mun keɓance Izalar Jos da ambato ba don wanke Izalar Kaduna ba, sai don abin da muke ganin cewa ya wajabta a kanmu na bayani game da abin da ya shafi ƙungiyar Izalar Jos. Yana daga adalci kuma ba za mu haɗe mutane guda biyu da suke da manufofi guda la'alla mabambanta ba. Wannan ba shi daga adalci, dole mu ware Izalar Jos da abin da muke so mu yi karatu a kan shi. Mun bayyana cewa Izalar Jos izala ce wacce ba ita bace ba sunna. Izala ba ita bace ba sunna, sunna daban, izala daban. Wani so da yawa in yaji an ce za a yi raddi ga Izalar Jos, yakan ɗauka wai za a yi raddi ne tsakanin Ahlus sunna. Ahlus sunna zai yi raddi ne ga wata ƙungiya ta Ahlus sunna. Ƙungiyar Izalar Jos, yan ba musulmi, ba ƙungiya ce ta Ahlus sunna ba, saboda dalilai da muka fara ambatawa a baya, kuma wanda yau ma za mu ambata, za mu ci gaba da ambata su. Mun yi bayani a farko cewa Izalar Jos ba izala ba ƙungiya ba ce ba ta sunna, saboda bata ginu akan sunna ɗin ba. Izalar Jos ba ƙungiya ba ce ba ta sunna, saboda bata ginu akan sunna ɗin ba. Idan na ce maka ginuwa akan sunna, shine ginuwa kan don kwafar da mutane su taƙaita ga tafarkin ma'aiki alaihi salatu wassalam da abin da ya koyar da sahabbansa da tabi'ansa a aƙida da mu'amala da ibada da dukkan wani ɓangarori na addini. Yawan musulmi, ƙungiyar Izala ta Jos ta ginu akan yaƙi da faɗa da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, yaƙi da faɗa da riƙo da sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam a babuka da yawa. Idan na ce maka a babuka da yawa, ba na so in ce maka suna yaƙar hadisin ma'aiki a gabaki ɗayan babuka na addini. Wannan ba adalci ba ne. So amma kuma mutum yana kan zama lalatacce ɗan bid'a ta hanyar tisa gaba da wani hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalam, ko da a babi guda ɗaya ne tak, ko da a matsala guda ɗaya ce tak kake da matsala da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma kake musu awon igiya, kake watsi da su, kake ɗiban karan mahaukaciya da su, to za ka zama ɗan bid'a da wannan aiki naka. Ballantana 'yan Izalar Jos ba su takaita ga wani iya babi ba, suna ƙoƙarin karantar da al'umma cewa fa hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ganganci ne rungumarsu, kuskure ne rungumar hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da suka inganta daga gare shi. Izalar Jos tana ƙoƙarin ganin ta raba mutane daga karɓa daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, karɓa ɗin da Allah ne ya umarci al'umma da shi, yake cewa ma atakum wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ne da kansa ya umarci duniya cewa duk abin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo da shi, in dai ya tabbata daga ma'aikin ne kuma ma'aikin ne ya zo da shi, Allah ta'ala yake cewa fakhudhuhu, ku karɓa, fakhudhuhu, ku runguma, fakhudhuhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu, duk abin da ma'aiki kuma alaihi salatu wassalam ya hane ku gare shi, fantahu, ku bari. Haka Allah ta'ala ya wajabta wa al'umma cewa sai sun bi manzan Allah sallama za su shirya. Allah ta'ala yake cewa wa in tudi'uhu hu hu, in kun bi shi shi, wa in tudi'uhu, in kun bi shi shi ma'aiki alaihi salatu wassalam, tahtadu, kun shirya. Annabi alaihi salatu wassalam shi kadai aka dora wa duniya ta mutane da duniya ta aljanu wajibcin sai an bi shi sannan za a shirya.
Idan ya zama wannan shine wajibcin, ko wannan shine sharaɗin shari'a, ko wannan shine sharaɗin ka zama sunna, sai muka sami 'yan izalar Jos suna sa tafka ga barin riko da sunnar ma'aiki, ga barin riko ga hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, to babu abin da ya zama wajibi gare mu bayan mu fito mu yi bayani, mu tona musu asiri, mu gaya wa duniya cewa wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ta sunna ba, domin faɗa take da sunna. Dan abin ya fito fili, mu saurari wannan mutumin, sai ya zama shine matashiyar mu.
Ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shi. Idan ya zo aka ce
Ku dan yi mana abuwa.
Akwai mutane nan za a samu wanda zai juya hadisin.
Ku dan yi haƙuri.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300. Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu, to a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin. Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300. Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu, to a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin. Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300. Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu, to a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
To yan musulmi, wannan shi ne ɗaya ne daga cikin kwamandoji, ɗaya ne daga cikin manya-manyan kwamandoji na ƙungiyar Izalar Jos da yake wa'azi, kuma wannan maganar a masallaci yake faɗa kuma musulmi yake gayawa. Diddan ƙoƙarin nan na ƙungiyar Izalar Jos na ganin an raba ma'aiki da riƙo da hadisi, domin kai ka saba aka ce maka Ƙur'ani sai ka dinga cewa Ƙur'ani da hadisi, Ƙur'ani da hadisi. To Izalar Jos tana da ajandar raba al'umma da hadisi. Ya za a ta raba al'umma da hadisi? Sai je ɗauko wannan ƙaryar ya jingina ta ga Imamu Malik, wacce za mu yi mata raddi dalla-dalla. Amma muna so mu fahimci wai me yasa ya ɗauko wannan ƙaryar, me hikimarsa na ɗauko wannan ƙaryar na yin wannan jawabi. Manufar yin wannan jawabi shine raba al'umma da riko da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. A nuna maka cewa ma shi kanshi karɓar hadisin ma'aikin ma wani abu ne da ma duniya ta yi saɓani kan wai a karɓa abin da Annabi ya zo da shi ko a ajiye masa kayansa a ɗauki abin da wani shi ya zo da shi. Shi abin da Alburhan yake so ya ce maka, ba dole ba ne ba duk abin da aka ce maka wannan shine hadisi ingantacce daga Annabi sallama, wannan baya nuna ka ɗauki wannan maganar. Shi yasa sai ya je kinkima wannan uwar ƙarya, wannan baƙar ƙarya, wannan fir'aunar ƙarya, wannan shaiɗaniyar ƙarya, wannan tsinanniyar ƙarya, sai je ya nemi wannan ƙaryar ya jingina ta ga Imamu Darul Hijira Abu Abdullah Malik ibn Anas alaihi rahmatullah. Wannan babban malami na musulunci Imamu Malik, wannan gawurtaccen malami na musulunci Imamu Malik, Malik ibn Anas, wannan malami idan aka zo aka kawo aka ƙirƙiri ƙarya aka jingina masa, aka ce shi ma in an kawo hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam bai kallon hadisin, me na saƙo ne zai zo maka kai a matsayina da ni da kai 'yan malikiya? Ni da kai me zai zo mana a matsayinmu na musulmi a kwakwalwarmu idan an shirga wannan ƙarya ga Imamu Malik? Idan Alburhan ya shirya wannan ƙarya ga Imamu Malik, wacce bai isa ba duk duniyar mutane da aljanu ya kawo inda wannan magana ta tabbata ga Imamu Malik, bai isa i kawo ba, baya isa duk duniya. Burhan in za a ɗora ma bindiga a kunnensa, na rantse muku da Allah bai sai ya kawo inda wai Imamu Malik yake dangwarar da hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam wai ya je ya ɗauki maganar wani annabi ko ma waye. Domin sahabbai ko ma wane ne cikin sahabbai, wai Imam Malik wai yana aje koyarwar ma'aiki, koyarwar Muhammad bin Abdullah, wai ya aje ta ya tafi ya je ya ɗauki koyarwar wani. Amma kan mu manta me manufar Alburhan na kawo wannan, na kirkirar wannan ƙarya, na kawo wannan ƙage, shine ya kore mutane daga riƙon hadisai. Kun ji tushen ƙungiyar Izalar Jos. Izalar ƙungiyar Izalar Jos tana da wani tubali, wani tushe Wani asal min usuliha shine muharabatu sunna wa muharabatu al-akhdh bil hadith. Muharabatu al-akhdh bil hadith, yaƙi da karɓa ko riko ko aiki da hadisan maki alaihi salatu wassalam, yaƙi da wannan yana daga cikin usul ginshiƙan da aka gina ƙungiyar Izalar Jos akai. Shi yasa Alburhan ya je ya ɗauko wannan ƙarya wacce za mu zo mu kwance wannan ƙarya salla salla, sanka sanka. Za mu kwance wa Alburhan zane a kasuwa sanka sanka. Da wannan sai kuma al'umma su gane mecece ƙungiyar Izalar Jos. ‘Yan wa musulmi.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito.
Imamu Malik idan ya zo, Imamu Malik idan ya zo, ina so mu bi magana sanka sanka. Imamu Malik idan ya zo zuwa iguri, sai aka ce mai ga hadisi da aka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ga hadisi da aka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam. Idan Imam Malik ya zo, ku saurari magana sosai, me zai faru?
Sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Ice sai ya zo ya samu sahabi, ya zo ya samu an ce ga hadisi daga manzala salama an rawaito, kuma ya zo ya samu aka ce ga aikin sahabi, ice to shi aikin sahabi yake ɗauka, baya ɗaukar hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan Alburhan, cewar ka idan Maliku ya zo ya samu, can ma idan Maliku ya zo ya samu, wannan ya nuna da wa'annan da wa'annan gabaki ɗaya sun haɗu a hannun Imamu Malik. Abu biyu ne, ya samu hadisi ya zo masa, ya iso ga Malik, sannan ya samu aikin sahabi ya iso ga Malik. Dukan biyun sun iso ga Imam Malik. To shikenan, lafazin da kake cewa idan Imam Malik ya zo ya samu hadisi a rawaito daga Annabi, can ma idan Imam Malik ya zo ya samu aikin sahabi, to kalmar ya zo ba kalmar ilimi ba ce. Kamata ya ce idan Imamu Malik ya rawaici hadisi daga manzan sama, dan ba zuwa yake same su ba, zuwa yake nemo ilimin su. Imamu Malik nemo ruwaya su yake daga malaman shi, su kuma daga malaman su, haka yake rawaito hadisi, haka yake rawaito athar na sahabbai. Imamu Malik bai ga ma'aiki ba alaihi salatu wasalam, balle ka ce idan ya zo ya gani. A'a, kuma bai ga sahabi ba, balle ka ce idan ya zo. Kenan ta yaya aikin sahabi zo ga Malik? Ruwaitowa za a yi. Ta yaya hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam zai zo ga Imam Malik? Duka rawaitowa za a yi. Duka biyun rawaito su ake yi zuwa ga Imam Malik, ba wai tsintar su ike yi a hanya ba. Burhan uban mahaukata, wato da shi hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam da shi ainihin wato tunamin aikin sahabi, duka biyun ruwaito su ake yi, ba wai Malik tsintar su yake a hanya ba da kake cewa idan ya zo ya samu. Imamu Malik bai rayu da ma'aiki ba alaihi salatu wasalam. Imam Malik bai rayu da sahabbai ba radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka idan ka ce idan ya zo ya samu, to da samun fa Imam Malik ga hadisi da samunsa ga aikin sahabbai duka ɗaya ne, duka rawaito masa ake. Duka biyun rawaito wa Imamu Malik ake yi. Babu wanda Imam Malik yake haɗuwa da sahabin bai taɓa ganin sa, bai taɓa rayuwa da bai taɓa ganin sahabi ba Imam Malik, yadda bai taɓa ganin ma'aiki ba alaihi salatu wasallam. Kenan biyun, yan uwa mu riƙe, duka biyun riwaya ne ko ba riwaya ba ne? Duka biyun riwaya ne. Duka biyun akwai wanda Malik ya gani da idansa ko ya ji da kunnensa, bai ji daga sahabi da kunnensa ba, bai gani ba, bai ji daga Annabi sallama da kunnensa, bai gani ba. Duka ruwaito wa Imamu Malik ake, duka Imam Malik ruwaito su yake da isnadi ta hanyar mazaji, ta hanyar malamai. Don Allah uwa mu bi abin daki daki. Ni ba za a yi hayaniya ba yau, babu hayaniya. Dole maganar ta Alburhan haɗarinta ya kai ba za a iya mata hayaniya ba.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
To shikenan, shi hadisi domin ga dalilin Burhan. Me yasa Imam Malik idan aka ce mai ga hadisi an rawaito daga manzon salama, ga kuma aikin sahabi an rawaito, me yasa yake ɗaukace yake ɗaukar sa na sahabi ya bar na ma'aiki? Sai ya ce saboda shi, saboda me? Yace saboda
A cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
Ku yi haƙuri yan uwa, mu je zuwa.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Saboda me?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
To shikenan. Ice Imamu Malik bai ɗaukar hadisi saboda shi hadisi tsakanin Annabi salama da Imamu Malik ana samun ruwaya shekara kusan 300. Wannan dalili na ɗaya kenan da yasa Imam Malik sai ya ƙi ɗaukar wancan, sai ya ɗauki na ma'aiki alaihi, sai ya ɗauki aikin sahabi. Ma'ana, me yasa Imamu Malik, kamar inda Burhan yake ƙirƙira wannan ƙarya, me ya wai dalilin yasa Imam Malik yake barin hadisi? Shine shi hadisin tazararsa daga Imam Malik zuwa ma'aiki alaihi salam akwai shekara kusan 300 da wani abu. Dalili na farko kenan wasu. Wannan in kana neman abun zubarwa da hawaye, wannan ya kai a zubar masa da hawaye yan uwa. Amma ba za ku gane ba. Da yawa ba za su fahimci me muke faɗa ba. Na rantse muku da Allah, idan Burhan bai taɓa faɗin wata kalma ta jahilci ba sai wannan. Wallahi ya faɗi kalmar da ya kamata ku sallama. Kuna so ku gane? Eh, ka rubuta tarjamatu Imam Malik, ka rubuta wafati Imam Malik, yaushe Imam Malik ya bar duniya. Imam Malik ya bar duniya hijira, ba rasuwar Annabi ba. Kun san tsakanin hijira dai ta Annabi sallama zuwa Madina da rasuwar Annabi sallama shekara 10 ne. Amma ka ɗauko lissafin tun daga hijira zuwa mutuwar Imam Malik shekara 70 ce da 179. Imam Malik ya bar duniya shekara ta 179 bayan hijira. Amma wannan bakin ba'auzanin ya ce wai tsakanin Imam Malik a hadisi zuwa ga manzon salama wai ana samun shekara 300. Kaga bai ma san Imam Malik ɗin da yake magana akan shi ba. Bai ma san Malik ɗin ba, bai ma san yaushe aka yi Malik ba. Jiya aka yi Malik ko shekaran jiya ko yau ko bai san yaushe aka yi Malik ba. Imam Malik ya mutu hijirar Annabi na 179. Amma Burhan yana cewa wai zai me yasa Malik yake kin ɗaukar hadisi, wai saboda hadisi tsakanin Malik da Annabi wai akwai shekara 300. Na nan zai muku da Allah da ya halicce ni, wannan shine abin da Alburhan ya faɗa. Ku bari ku ƙara ji. Bari ku ƙara ji.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Saboda me?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Shekara kusan 300. Ka ji jaki. Ku yi haƙuri. Wai shekara 300. A ina za ka samu shekara 300 tsakanin Imamu Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam? Imamu Malik ya bar duniya ne shekara ta 100 tal da 79. 100 tal da 79. Amma ka dinga cewa tsakanin shi baka ma san Malikun ba, Burhan. Yanzu yaushe aka haifi Maliku, yaushe Maliku ya rasu, a wani ƙarni Maliku ya rasu? Wai Maliku nan kafin Ahmad Tijjani yake ko bayan Ahmad Tijjani? Maliku nan kafin Abdulkadir Tijjani yake ko ba? Wai Malikun ma wai bai ma san yaushe Malikun ya rayu ba. Wai duk wannan shine yan Malikiya su ne masu cewa a zo a bi Imam Malik, tsinannu ba san Imam Malik din ba. Bai ma san waye Malik din ba, bai ma san menene Imam Malik din ba. Wai Imam Malik ne tsakanin sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 300. Dan Allah jama'a, kan wanda ya daga kafa, ku je ku duba yaushe Imam Malik ya bar duniya. Ku rubuta wafatu Imam Malik, mutuwar Imam Malik shekara fa ta 170, 179 Imam Malik ya rasu. Amma Alburhan saboda baya tsoron Allah ya ce wai Imam Malik yana kin ɗaukar hadisi wai saboda hadisin yayi tsaho. To shikenan, akwai furi akwai maimai, za mu dawo. Bari ku ji hujjar Alburhan ta biyu.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Daga Annabi.
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300. Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu.
To kun ji, ya ce akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu da Annabi. Wai tsakanin Annabi, tsakanin Maliku zuwa Annabi sallallahu alaihi akwai mutum 30. To abin da zan ce shine Allah ya tsine wa mai magana bisa jahilci. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Yan wa musulmi, tsakanin Imam Maliku da ma'aiki alaihi salatu wasalam mutum uku ne.
Wannan ana samun shine galibin isnadan ma Imam Malik. In bai zama galibi ba, shine mafi kyan isnadan Imam Malik. Malik an Nafi' an Ibn Umar. Malik an Nafi' an Ibn Umar. Mana daga Maliku sai Nafi'u sai Abdullahi Ibn Umar. Shikenan, Abdullahi Ibn Umar sahabi ne, sai ma'aiki. Yanzu tsakanin Maliku, hadisai ne suna nan a cikin Bukhari, amma tsakanin Maliku, hadisai ne suna cikin a cikin Bukhari, amma tsakanin Maliku da Annabi sallama mutum uku ne kacal. Kuma wayannan hadisan wallahi ba sa buƙatar sai ka tara, sai ka duba, sai ka bincika wai sannan zaka zo ka same su. Hadisai dai ruwaya daga Imamu Malik, ruwayar hadisi daga Maliku zuwa Annabi sallama mutum uku ne, Malik ne, an Nafi, an Ibn Umar. Amma Al-Burhan ce wai ana samun mutum kusan 30 saboda jahilci. Ta yaya za a samu mutum 30? Ta yaya za a samu mutum 30 bayan daga mutuwar ma'aiki alaihi salatu wasalam zuwa rayuwar Imamu Malik har da mutuwar Imam Malik gaba ɗaya shekara 100 ce da 60? Ka ce shekara 300 ake samu. Haba da Allah. Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, shine ake samun isnadi tsakaninsa da Annabi salama mutum 300, mutum 30? Shine ake samun isnadi mutum 30 a ciki ko 20? Saboda kai wawa ne, Alburhan. Ta yaya za a samu wannan abu duk duniya? Kai, ba Imamu Malik ba, ko Imamun Nasa'i. Kun ga Imamun Nasa'i shine ya bar duniya hijira Annabi sallama na 300 ba da wani abu ko? Misali, Imam Malik ya bar duniya hijira Annabi sallama na 179, ma'ana kafin a haifi Imam Bukhari ma. Tun kan a haifi Imam Bukhari, Imam Malik ya tattara kayansa daga duniya ya bar duniya. Domin Imam Bukhari an haife shi hijira na 194. Imam Bukhari an haife shi hijirar ma'aiki na 194, Imam Bukhari sannan aka haife shi. Shi ko Imam Malik lokacin ya mutu da shekara kusan 10. Domin Imam Malik ya mutu hijira Annabi sallama na 179. Da 79. Kun ga da 80 ba ɗaya kenan. Shi kuma Imam Bukhari ba a haife shi ba sai hijira Annabi sallama na 194. Ma'ana tazarar ma mutuwar Imam Malik da haihuwar Imam Bukhari magana ake maka ta shekara 15 lafiyayya. Magana ake ma ta shekara 15, amma tare da haka ko Imam Bukhari ba yadda isnadin da tsakaninsa da Annabi sallama a cikin Bukhari gashi wai aka samu mutum 10, ballantana 30. Ballantana 30. Ko Imam Bukhari da yake dan bayan Muslim, da dan bayan Imam Malik, ko Imam Bukhari da ba a haifa ba sai da Imam Malik ya bar duniya da shekara 15 sannan babar Imam Bukhari ta haife shi. Amma ko Imam Bukhari ba ya da isnadi guda ɗaya a cikin Sahih Bukhari da wai tsakaninsa da Annabi aka samu mutum 10, balle 20, balle 30, irin ta wannan wawan Alburhan din da ya faɗa wai tsakanin Malikun da ya mutu tun kan haifar Bukhari, amma baka jingina mai wai ya samu mutum 30 saboda jahilci. Imam Malik, yan uwa musulmi, tazararsa da ma'aiki alaihi salatu wassalam, abin da ake samu na hadisi tsakaninsa da Annabi alaihi salatu wassalam shine ana da isnadai mafiya yawa ma ko masu yawan gaske waɗanda Imamu Malik tsakaninsa da Annabi sallama gaba ɗaya mutum uku ne. Mutum uku ne tsakanin Imamu Malik. Mutum uku ne tsakanin Imamu Malik da Annabi alaihi salatu wassalam. Shine kaji ana cewa qala wa haddathani Malik, kaga ya ce maka an Nafi' an Ibn Umar, sai Annabi kai tsaye. Malik shine Malik ko waye malamin Malik? Nafi'. Nafi' shi kuma an anwa an Ibn Umar. Ibn Umar sahabi ne. Mutum nawa kenan? Biyu. Tsakanin Maliku da Annabi mutum biyu ne. Ba zan faɗa ba. Tsakanin Imamu Malik da Annabi alaihi salatu wassalam mutum biyu. Amma Alburhan ya ce mutum 30 ake samu, shi ya sa wai Malikun ma yake kin ɗaukar hadisai. La ilaha illallah, ala la'anatullahi ala zalimin, ala la'natullahi ala zalimin, ala la'natullahi ala zalimin. La ilaha illallah.
'Yan uwa musulmi, idan muka gano cewa fa ba za mu iya tantance mu ƙara gane cewa wannan magana ta Alburhan ita ce maƙurar ajin da ake iya faɗa na jahilci. Duka jahilci ba sama da wannan. Me jahilci ba sama da wannan? Duk malamin da aka faɗa na musulunci, ya kamata farko mu san yaushe malamin ya rayu. Yaushe malamin ya rayu don mu gane ma wai yana sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'u tabi'i ne. Alburhan bai san wannan matakin na karatu ba, bai san ya je ya nemi ina yaushe Imamu Malik ya rayu ba. Imamu Malik ya san wai Imamu Malik ɗin nan matsayin wa ike, matsayin sahabi ike ko matsayin tabi'i, bai sani ba. Sai ya zo yana faɗin wannan ɗoyi, wannan magana tashi mai ɗoyi, cewa wai tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam, wai da tsakanin Imamu Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Me yasa?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Wai tsakanin Annabi akwai shekara 300. Wai domin hadisin, ku ji dalilin da ya saka shi Imamu Malik yake kin ɗaukar hadisi shine wai domin akwai shekara kusan 300 tsakanin Maliku da Annabi. To kai, yaushe Annabi ya bar duniya? Yaushe Imam Malik ya bar duniya? Bai sani ba. Bai sani ba, wallahi bai san Imam Malik yaushe aka haifi Malik ba, yaushe ya rayu ba. A Malik shekaran jiya aka haife shi, bai sani ba. Yaushe ya rayu, bai sani ba. Ƙarni nawa ya rayu, bai sani ba. Daga kawai ƙoƙarinsa shine ya za a ya kore mutane daga kaiki da hadisi. Wannan shine kawai abin da ya ɗauko. Ya ƙirƙiri ƙaryar da duk duniya ba zai iya kawo inda ya samo ta ba. Kuma sannan ya zo ya jingina cewa wai dalilin da isa Maliku yake haka shine wai tazarar da take tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da ma'aiki, da tazarar da take tsakanin Imam Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam wai ya kai shekara 300. Ya kai shekara kusan 300. Yaushe Imam Malik ya rasu? 179. Imam Malik ya bar duniya hijira Annabi sallama na 179. To ina 300 take ana? Ina 200 ma balle 300? Ina shekarun da kace 300, ta ya za mu samo su tsakanin Malik? Ta yaya za mu samu wannan shekaru tsakanin Imamu Malik da ma'aiki? Ta yaya Alburhan ya za a yanzu in muna so mu yadda mu san kaddara? Kaddara ni ɗan nan ɗan iskan gari ne kawai, ina so sai na zama ɗan izalar Jos. Yanzu sai ka faɗi wannan magana, to ta yaya zan tabbatar da ita? Kowa ya duba Google ya ga yaushe Imamu Malik ya bar duniya. Za ka ga ya bar duniya, Imamu Malik, Imamu Darar Hijira, Abu Abdullahi Malik ibn Anas, ya bar duniya hijira na Salma na 179. 179. Shikenan 179 Imam Malik ya bar duniya daga me? Daga hijirar ma'aiki. Kenan annabi bayan annabi ya rayu, annabi ya kaga kenan idan kana so ka cire daga wafatin Annabi Salama zuwa wafatin Imam Malik, daga wafatin Manzon Salama zuwa mutuwar Imam Malik, ga baki ɗaya shekara 60 ce a gurin da tara. 60. Amma wannan makaryacin ya ce 300. Daga mutuwar Imamu Malik, daga wafatin ma'aiki alaihi salatu wassalam zuwa mutuwar Imamu Malik shekara nawa ne? 69. Amma Burhan ya ce 300. Alburhan ya ce tsakanin mutuwar ma'aiki da mutuwar Imam Malik shekara 300. Wannan shine malamin da zai karantar da Malam Baffa Hotoro. Wannan shine mai kiran Malam Baffa Hotoro ya je ya buɗe littafi a gabansa. To ka koya mai ilimin wanda baka san sanda yake ba, me zaka koya? Kai da yaushe Maliku, Imamu Malik din ma da kace za a koyar da littafan Malikiya, yanzu me za a koyar da littafan Malikiya? Ba fa 169 Imam Malik ya rasu ba, 179. Imam Malik Abu Abdullah, Imam Malik ya mutu ya bar duniya hijira Annabi sallama na 170 ne da tara. Kenan me zai rage? Yawwa, afwan, jazakallahu khair, kana tuna mun wancan. Kenan ashe zai zama tsakanin rasuwar wafatin Annabi sallama da wafatin Imam da mutuwar Imam Malik za a samu shekara 100 kenan da 69. Barakallahu fik, na ga lissafin ka. 169. Amma mutumin ne ya ce 300, ana magana 169, mutumin ne ya ce 300. Saboda bai san yaushe Malik din ya rayu ba, bai san yaushe Annabi Salama ya rasu ba, bai san tazarar Annabi Salama da Imam Malik ba.
Bai san Imam Malik ɗin tabi'i ne, bai san Imam Malik ɗin tabi'i tabi'i na ba ne ba. To yanzu mun gama da wannan gabar ta cewa wai shekaru 300 tsakanin ma'aiki alaihi salatu wassalam da kuma me, da kuma wai Imam Malik. Wai tsakanin Imam Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam wai shekaru 300. Wannan shine ba sa ma wai Imam Malik yake kin ɗaukar hadisai saboda tazarar ta yi nisa. Tazarar ta yi nisa, ta kai shekara 300. Ina 300 take a nan gurin? Ana magana 169 tazarar da suke tsakaninsu. Yanzu ala sabilil misali, yan uwa musulmi, idan muna so mu ƙara tona wa wannan mutumi, wato mu tona masa, mu kwance masa zani a kasuwa, domin yau Alburhan sai mun ba da misali da kai, sai ka zamto misali, sai ka zamto matsalan lil akhirin, sai ka zamto misali ga 'yan baya wajen in sun zo yin wannan ƙoƙarin kore mutane daga riko da hadisan maki alaihi salatu wasalam, su dinga auna me za su faɗa, su daina ɗaukar cewa idan sun faɗa shi kenan a nan za ta mutu. Wallahi ba za ta mutu a nan ba, za ta zo har hannunmu, mu kuma wallahi za mu yi wa al'umma bayanin jahilcinka. Yanzu gashi irin jahilcin da ka zo ka ɗarka wa mutane cewa wai tsakanin Imamu Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam wai akwai shekara 300, saboda haka shi yasa Imamu Malik wai yake kin karɓar ko yake kin karɓar ko yake kin aiki da hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam, wai sai je yayi aiki da aikin sahabi. Za mu zo magana, yan uwa, kada ku yi gaggawa, sanka sanka za mu zare wannan magana tasa da ƙarfin Allah da izinin Allah da iyawarsa, sai mun nuna wa duniya cewa wannan mutanen in Izala Jos ba ƙananan yan bid'a ba ne ba, ba ƙananan kangararrun 'yan bid'a ba ne ba da suke bin duk wata hanya ta halal da haram, ta ƙarya da ƙage ga a'imma na musulunci, dan ganin sun kore mutane, dan ganin sun kaɗe mutane daga ɗaukar hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko daga girmama hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko daga aiki da hadisan ma'aiki alaihi salatu wasalam. Saboda haka ba za mu ɗaga maka, ba za mu taɓa ɗaga wa irin waɗannan mutanen kafa ba, 'yan uwa musulmi. Bari ku ji gaba ta gaba ta Altaburhan.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Kusan 300. Da Allah, ta zai fito da 300 nan? Dan Allah kuma mu shara, ta zai fito da 300 nan? 300 nan, shekara 300 nan, ta yaya zai fito da ita? A'a, zai jawo rayuwar Maliku ne? Wanne zai tala? Annabi sallama zai gabatar ko Malik zai jawo baya?
Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu. To a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
To kafin mu tafi samuwar wanda zai juya hadisin, mutane kusan 30 ko 20 ɗin da ka faɗa, ita ma ƙarya ce. Kun ga ya faɗi dalilai guda biyu. Dalili na farko shine akwai shekara 300. Kun ji yadda muka yi da shi akan shekara 300. Mun gaya wa mutane yaushe Imamu Malik ya bar duniya, kuma duma a sun je sun yi gogulin sun ga yaushe Imamu Malik ya bar duniya. Kowa ya je ya gani yaushe Malik ya bar duniya. Imam Malik ya bar duniya hijira Annabi sallama na 179 daga hijira. Kaga kenan maganar shekara 300 da ka faɗa, wannan al'umma duka mun nuna musu, mun gaya musu cewa Alburhan ƙarya kake yi, Alburhan ƙarya kake. Mun gaya wa duniya cewa babu shekaru 200 ma tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wassalam, balle mu ce kayi ƙarin shekara 100 kawai. Abin da ka ƙara na ƙaryarka ya wuce shekara 100. Alburhan, Alburhan, wannan ya isa ƙasƙanci, ya isa tozarci ga Izalar Jos. Ya isa ku gane Izalar Jos ba ƙanin baƙaƙen jahilai ba ne ba, ba ƙananun gaɓaye ba ne ba a cikin jahilci da ƙiyayyar sunna, irin yadda suke ƙoƙarin sai sun yi ƙirƙiro abin da babu shi don su yi ƙarya ga annabi, don su ƙaryata hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ko don su kore mutane daga aiki da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ku duba ku gani inda ya zo ƙirƙir ƙarya. Ku duba ku ji inda ya zo ƙirƙir ƙarya, ya aje wani shekara 300 tsakanin Imamu Malik da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sannan sai ya wuce gaba kuma ya ce wai shekara, wai dalili na gaba shine wai tsakanin Maliku da kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam wai ana samun marawaita tsakani, wane ya ji daga wane, kala hadathana fulan, kala hadathana fulan, kala hadathana fulan. Wai ana samun malamai 30 tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wassalam. Kaburat kalimatan Wallahi wannan kalma taka ta munana, ka zunkuɗa ka sunkuma ƙarya, Alburhan. Yan wa musulmi, nan Imamu Malik, Imamu Bukhari, sai Bukhari ne a hannuna. Ban san wanne zan ƙaro mana ba. Yan wa musulmi, taƙaice mana zancen nan. Kun san waye ɗan auta a cikin kutubus sitta? In an ce kutubus sitta shine Bukhari, Muslim, Tirmidhi, na Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wayannan hadisai guda shida su ake cewa kutubus sitta. Ko ɗaya daga cikin su ba a haifa ba sanda Imam Malik ya bar duniya. Ba a haifi Bukhari ba sanda Imam Malik ya bar duniya. Ba a haifi Muslim ba sanda Imam Malik ya bar duniya. Muna tare? Ba a haifi Imam Abu Dawud ba sanda Imam Bukhari ya bar duniya. Babu wanda aka haifa cikin waɗannan a'imma ɗin guda shida sanda Imam Bukhari, sanda Imam Malik ya bar duniya. Sanda Imam Malik ya bar duniya, ko ɗaya daga cikin al'a'immatu sit babu wanda aka haifa. Haihuwa nake ma magana, babu wanda aka haifa. Ina fata muna tare. Wane ne mafi girma a cikin a'immatu sit, limaman masu hadisi littafan nan Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah? Waye babba? Shine Imam Bukhari ne babba. Domin shine ya mutu hijira Annabi sallama na 256. Ku riƙe mana mu tafi yau. Yau kun san tonan silili ne. Imam Bukhari ya bar duniya a matsayin shine babba a cikin a'immatu sit. Ya bar duniya hijira Annabi sallama na 256, an haife shi na 194. Bi ma'ana Imamu Malik ya mutu 179. An haifi Imamu Bukhari, wanda shine mafi girma a cikin a'immatu sit, hijira Annabi sallama na 194. Tsakanin 194 da aka haifi Bukhari da 179 da Imamu Malik ya rasu, shekara nawa ne tsakani? Ku ce mun 15 in haka ne lissafin nawa. Imamu Malik ya mutu 179 da 80 ba ɗaya kenan ko? Tayyib. Sai aka haifi Imamu Bukhari kuma 194. Ina ba ta muna tare. Idan ka zo tsakiyar nan zaka zaro mini shekara 15 tsakaninsu. Sai da aka binne Imamu Malik, ya mutu ya bar duniya da shekara 15 sannan mahaifiyar Imamu Bukhari ta haife shi. Amma kuma duk da hakan shi Imam Bukhari shine ya girmi Muslim. Domin Muslim an haife shi hijira annabi, domin shi Imam Muslim an haife shi hijira annabi sallama na 204, shekarar da Imam Shafi'i ya bar duniya. Al-Burhan, dole ka tashi daga bacci, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, dole karatun nan sai ka saka ni, sai ka sa malam Baffa karatun nan, dole sai mun je da za a yi karatun. Imamu Malik ya bar hijirar, ya bar duniya hijirar sallallahu 170, 179. Lokacin da ya mutu ko ɗaya ba a haifa ba cikin al'a'immatu sit guda shidan nan, la Bukhari ba a haifar ba. Domin Imam Bukhari an haife shi ne nawa? An haife shi ne shekara ta nawa? 194, bayan Imam Malik ya mutu da shekara 15. To ko shi babu mutum tala, babu, bai da isnadi a Bukhari da yake da mutum 10. Ko shi bai da isnadi a cikin Sahih Bukhari da yake da mutum 10, balle mutum 30. Shi ma da aka haifa bayan Maliku kenan. Amma ba da isnadi duk cikin Bukhari da yake da ruwat da yake da mutane 10, ballantana ma wai a sami guda 30 irin wanda ka faɗa ga wanda ya girme shi, Imamu Malik. Yan wa, abin na karatu ne, dole ma Burhan ya ba mu wahala. Kuna gane lissafin nan? Kuna gane lissafin nan da nake yi? Shi Imamul Bukhari duk cikin Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari, ba ya da isnadin da yake da mutane 10, balle 30 da Alburhan ya ce wai Maliku ma yana da mutum 30. Kun ji ƙarya ta ɗaya ko? Kai, ba Imamul Bukhari da yake shine mafi shekaru ba, hatta ɗan autan a'immatu sit. Wai ɗan autan a'immatu sit, ma'ana ƙaramin cikinsu, ƙarami ƙarami a cikin al'a'immatu sit shine Imamun Nasa'i. Ko Imamun Nasa'i da ya bar duniya shekara 300 da bai bar duniya yana da isin, shine mai isnadin da yake da mutum 10. Isnadi da yake da mutum 10. Saboda haka 'yan uwa musulmi, Jahilcin Alburhan ya fito ƙarara lokacin da Alburhan yake rai cewa wai Imamu Malik, wai tsakaninsa da ma'aiki alaihi salatu wassalam, wai akwai marawaita a cikin isnadin, wai ana iya samun mutum 30. Wannan shi yasa wai Imamu Malik yake kin aiki da ainihin wato hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya tafi ya je wai ya ɗauki aikin sahabi. Za mu zo wannan gabar, yan uwa, kada ku gaggawa, don na san din me ja zai so ya ji na ƙara gaba, zan ƙara gaba, amma ku yi haƙuri mu riƙe wannan gurin sosai da sosai, yan uwa musulmi. To shikenan, idan har ya tabbata cewa wannan maganar taka ƙarya ne, Alburhan, babu inda Imam al-Bukhari ya tabbata, babu inda al-Imam, babu wannan magana taka ta shekaru, kuma babu ta adadin marawaita. Shekaru, ya faɗi shekaru, ya ce ana samun shekara 300 tsakanin Imamu Malik da manzan Allah salama, wai shi yasa Maliku bai aiki da hadisan manzan salama. Mun tabbatar da duniya ƙarya ne. Mun faɗi yaushe Imamu Malik ya bar duniya, mun kuma faɗi wato tazarar da mun faɗi yaushe Imam Malik ya bar duniya, mun fitar da lissafin filla filla ta inda duk mai sauraro ya gane yadda lissafin yake. Duk mai sauraro ya gane ina lissafin yake, duk mai sauraro ya gane yaya lissafin yake, yaya kuma ƙaryar Alburhan take. Haka Alburhan ya zo ya ƙara cewa ana samun marwaita tsakanin Imamu Malik. To yanzu dubi fa wannan, jibi nan wani hadisi ne, yan musulmi, ku saurare shi ku ji shi daga Malik ɗin yake. Yawa, sai muka zo muka tabbatar da duniya cewa ƙarya ne batun cewa akwai isnadi da ya ƙunshi mutum 300. Me yasa muka ce babu isnadi da ya ƙunshi mutum 300? Shine Imamu Malik ne yake da hadisin da shi da tsakaninsa da Annabi sallama mutum biyu ne. Mutum nawa? Biyu. Wani zai ce mu ina wannan hadisi yake? Sai in ce maka wannan hadisin ai shine a cikin Muwatta ta Imam Malik. Duk shine a cikin Muwatta ta Imam Malik. Bari ku ga misali. Duk shine a cikin Muwatta, ba ga At-Tamhid ba na Ibn Al-Barr, wannan At-Tamhid ne. Sharhin Muwatta. At-Tamhid ne wannan na Ibn Abdul Barr. Kun ji irin isnadai Imam Malik, ku ji mutum 30 din ina suke. قال حدثنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره قال قال رسول الله. Kai, ina mutum 30 din da Alburhan ya ce ana samu tsakanin ma'aiki, tsakanin Maliku da Imamu da Annabi sallama? Kun ji hadisi gashi a cikin Muwatta. Qala Malik, Imamu Malik ya ce an Abi Zinadi, daga Abu Zinad, an al-A'raj, daga A'raj, an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Shikenan isnadi ya ƙare ko bai ƙare ba? Ko Annabi shi ma isnadi yake? Shikenan sai Annabi ya aikata ko sai na ji Annabi ya faɗa. Shikenan mutum nan uku. Imam Malik gashi hadisi na 470 ya ce Malik yake cewa an Abi Zinadi, an Abi Zinad, an al-A'raj, an Abi Huraira. Shikenan mutum uku tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wassalam, mutum uku. Bari mu ƙara bada misali, dan yau za mu ta baku misali isnadi ne na Imam Malik a cikin Muwatta ta Imam Malik, sai mu ga ina Al-Burhan ya samu mutum 30. Ga wani ma Malik yake cewa an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah ta shi ma. Ina magana taka? Gashi isnadan. Malik yake cewa an Abdullahi ibn al-Fadl an Nafi ibn Jubair ibn Mut'im an Abdullahi ibn Abbas, mutum uku shi ma. Ina mutum 30 ɗin taka tsakanin Maliku da Annabi sallama? Mutum 30. Burhan ya ce mutum 30. To ina mutum 30 ɗin suke tsakanin Maliku? Ina mutum 30 ɗin ka suke, Alburhan dan izalar Jos? Gashi hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ga wannan yake a Malik yake cewa an Abdullahi ibn Abi Bakr an Abi Talha al-Ansari kana mutum biyu gabaki ɗaya. An Abdullahi ibn Abi Bakr anna Aba Talha al-Ansari. Malik ya ce an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazm anna fi kitab alladhi, mutum biyu. Malik yake ce an Abdullahi ibn Abi Bakr annahu qala qala Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina suke? Malik are yake ce an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm annahu balaghahu anna Rasul sallallahu. Gashi Malik an Nafi an Abdullahi ibn Abi Bakr bin Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Ina mutum 30 ɗin suke?
Ina mutum 30 din suke? Dan girman Allah ku bawo almiskin guri ya zo. Almiskin ike shi ma dai miskin din ne wannan, duk da almiskin din shi ma duk miskinan ne, tarin miskine ne. Ina mutum 30? Ka zo ka nuna mana mutum 30. Ya kake da suna? Dan Izalar Jos. Dan Izalar Jos, ka zo ka nuna mana inda tsakanin ma'aiki duk cikin Muwatta da Malik ya samu mutum, ya zai Malik ya samu mutum 10 tsakaninsu da Annabi sallama. Bukhari ma bai da mutum 10 ɗin. Bukhari gashi, Bukhari bai da mutum 10. Bukhari wanda aka haife shi bayan na Maliku ya mutu da shekara 15. Bukhari bayan Maliku ya bar duniya da shekara 15, shi ma bai samu rijal tsakaninsa da Annabi sallama 30 ba. Burhan, bari ku ƙara jin magana Burhan ɗin nan, kawai wani ya zo bai ji bai ce ya dai haka.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Saboda me?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
300. Allah ya tsine mai ƙarya. Allah ya tsine mai ƙarya. Allah ya tsine mai ƙarya. Ina shekara 300 za ta samu tsakanin Maki alaihi salatu wassalam da Imam Malik? Shekara 300 ina za ka samu ta? Ina za ka samu shekara 300, Alburhan? Ko shi ma wannan da za a zo a yi munazaran ne? Na san yanzu wannan magana ma da na faɗa zai iya cewa a zo su zauren su a yi karatu. Kun san shi kawai yanzu ya ce ka zo zaure na zan ma karatu. To ka karanta min me yanzu? Ni na ce ƙarya kake yi, ma ƙarya kake, ba shekara 300 tsakanin Annabi sallama da ma'aiki ba, tsakanin Maliku da ma'aiki alaihi ba shekara 100. Ƙarya kake, ƙarya kake, Alburhan. Duk duniya kuma in gatanka ne, na rantse da girman Allah ba wanda ya sai tare maka wannan faɗa. Kuma wannan yana daga cikin iskancin ƙungiyar Izalar Jos. Yana daga cikin iskancin ƙungiyar Izalar Jos tara jahilai baƙaƙe irin waɗannan da ba san ma yaushe Imam Malik ya bar duniya ba, wai su za su karanta littafin Imam Malik. Da kai magana zai ce maka littafin Malikiya, bai ma san Malikun ba. Malikun yaushe ba su haife shi, yaushe ya rasu, dan wani zamani ne, ya rayu ne, ka bai sani ba. Bai sani ba. Bai ma san yaushe aka Imam Malik ba. Yana magana shekara 300. To mun karasa.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Saboda me?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Inna lillahi.
Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu. To a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
Kaji. To a cikin wayannan, to yanzu wannan me yake nuna mana? Shi abin da Alburhani yake so ya nuna maka cewa shine za ku sha mamakin me zan faɗa. Wato abin da yake faruwa yanzu tsakanin Imamu Malik zuwa ga manzon Allah sallama akwai marwaita ko? To tsakanin Imamu Malik kuma zuwa ga sahabi fa, shi ba marwaita? Shi ko mutum nawa ne a tsakaninsu? Ai adadin abin da aka samu tsakanin Imamu Malik da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne dai adadin da za a samu tsakanin Annabi sallama da sahabi. Ai duk ɗaya ne, Alburhan. Mai sauraro na ga kai ma ba ka gane ba tukunna. Abin da nake nufi yanzu, Malik in zai ba da karatu daga kansa zai ce malami na wane ya gaya, malami na wane ya gaya. Zai ce maka misali, Malik zai ce maka haddathana Nafi', malami na Nafi' ya bani. قال حدثنا قال حدثنا عن مالك قال حدثنا نافع عن ابن عمر. Shi kuma Nafi' zai ce Ibn Umar ya ban. Yanzu Ibn Umar shine wa? Shine sahabi. Ina ba mun fahimta. To wannan Ibn Umar din shine sahabin da in yayi aiki za a rawaito ma, kuma shine dai sahabin da in Annabi ne yi magana zai rawaito ma. Kenan gaba ɗaya isnadin yana tikewa ne kan sahabi dama. Ai Annabi baya cikin isnadin, Burhan. Annabi ai baya cikin isnadi dama. Ai Annabi sallama baya cikin isnadi. Da Allah yan uwa muna fahimtar me nake nufi. Wato shi Annabi alaihi salatu wassalam baya cikin isnadi, sai dai in Annabi sallama yana rawaito hadisi ne wanda yake kudusi. Ina ba mu shi yasa sai kaji an ce anin Nabi sallama fi ma yarwihi an rabbihi azza wajal. Anan sai Annabi sallama ya zama cikin marwaita.
Amma idan hadisi na Annabi ne alaihi salatu wasalam, isnadin yana tsayawa ne kan sahabi, sai sahabi ya ce maka naji Annabi ya faɗa, na gani Annabi ya aikata. Kenan idan ana maganar isnadi, abinda aka samu a tsakanin Malik zuwa ga manzan Allah sallama shine dai abinda za a samu tsakanin Malik zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. In aikin Abdullahi bin Umar ne, in aikin Abu Huraira ne, in aikin Uthman bin Affan ne, in aikin Abu Huraira ne, isnadin duka ɗaya ne. A babu bambanci, duka isnadin ɗaya ne. Yanzu baka misali, idan Imam Malik, Imam Darul Hijra, ya tashi ruwaito hadisi marfu'i, in na ce ma hadisi marfu'i, wa'ana zuwa ga manzo sallama, ga misali zan baka, sai ka ji Malik ya ce an Abi Zinadi anil A'raji an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala. Mutum nawa muka samu zuwa ga manzo sallama anan? 30? Ana gaba in Alburhan ne zai ƙirga, gaskiya 30 za a samu, amma ku taya da lissafi, mu ƙirga mu da kanmu kafin Burhan ya zo ya lissafa mana. Malik yake cewa an Abi Zinad, an Abi Zinad, muna tare, anil A'raj biyu, an Abi Hurairata uku. Sai Abu Hurairah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal Wisal, iyyakum wal Wisal, qalu fa innaka tuwasil. Zuwa ƙarshen hadisi. Kun ga anan hadisi ne zuwa ga manzon sallama, amma tsakanin Malik zuwa ga Annabi sallama mutum nawa ne? Mutum uku. Kun ga wannan isnadin tsakanin waye da waye? Tsakanin Annabi sallama har zuwa manzon sallama mutum nawa? Uku. Ga wani isnadin shi ma, bari mu kara da shi shi ma, saboda mu ba wannan mutumin misalai da yawa daga cikin, kuma wannan daga Muwatta ne, afwan, ba na manta ban gaya, daga Muwatta Imam Malik ne, Muwatta Imam Malik ce. Bari mu ƙara wani misali, duk gashi nan kaca kaca. Ina so in canja mana ne dan duk nan naga ana ta maimaita Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata, Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata, Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata. Ina ba za mu fahimta. To shikenan, idan hadisi kuma aikin sahabi ne, shi kuma ya ruwaya za ta zama daga Imam Malik? Shi ma shi kuma isnadinsa ya zai zama ya fi mi? Shi kuma tsakanin Maliku zuwa, mun ji yanzu Maliku zuwa ga manzan Allah salama, mun ji mutum nawa? Mutum uku, ba maimakon 30 ko? To za mu ga kuma tsakanin Maliku zuwa ga wani sahabi, shi kuma Maliku kai tsaye ne yake tattaunawa da sahabin, ko shi ma ruwaya ce? Kuma in ruwaya ce, shi kuma marwaita nawa ake samu? Allah ya sa yan wana suna fahimtar me nake nufi. Shi ma ruwaya ce tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam, tsakanin Maliku zuwa ga sahabbai, shi ma ruwaya ce, ko kawai Maliku ya haɗu da sahabban ne kawai yana cewa na haɗu da wata sahabi kaza, ya ce mini kaza ne? Yaya abubuwan suke? Dole za mu ba wa mutane misali su ma su gane. Ku yi mana afuwa, ku yi mana afuwa. Dole ne saboda kun san ya bambance mana wai tsakanin kamar irin shi Imamul Malik zuwa ga sahabi kai tsaye ne, amma kuma idan zuwa ga Annabi ne akwai mutum 30. To yanzu za mu ba da misali zuwa ga sahabi, mun ba da misali yanzu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji mutum nawa ne. To saura zuwa ga sahabi, shi kuma yanzu sai mu ga mutum nawa ne ake samu. Shi kuma Imam Malik kai tsaye ne yake magana da sahabban, ko ko shi ma akwai tazara? Ko ko shi ma akwai tazara? Saboda Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, bai haɗu da ba tabi'i bane ba, abu na farko. Ba sahabi bane ba, bai rayu da Annabi sallama ba Imam Malik, kuma bai rayu da sahabbai ba Imam Malik, Imamu Darul Hijira har yanzu. To misali gashi, misali zuwa ga misalin ruwayar Malik daga sahabbai, shi Imam Malik kawai haɗuwa yake da sahabbai a hanya. Malik yake cewa an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazmin, an Abdullah bin an Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazmin Ina ba da mu fahimta. Anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah, anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah, anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah. Mutum ne tsakanin Maliku zuwa ga wannan sahabin, shi zuwa ga Abdullahi bin Abi Bakr, mutum nawa aka samu? Imam Al-Burhan, mutum nawa aka samu? Zaka ga cewa tsakanin Maliku zuwa ga tsakanin Maliku, duk da wannan wani hadisi ne wanda yake maqtu'i, za mu so mu ɗauki wanda ba maqtu'i ba, wanda yake kai tsaye, amma dai za mu tabbatar da cewa babu inda tsakanin Imam Malik, yawwa, min al-balagat, duk da wancan yana cikin balagat Imam Malik, saboda amma dai duk da haka muna tabbatar da duniya cewa babu lokacin, babu inda sahabi Imam Malik ya ruwaya daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam kai tsaye, domin ba sahabi ba ne ba. Kaga irin misalan farwayar Annabi sallallahu tsakanin Maliku da sahabi, tsakanin Maliku da Annabi sallallahu alaihi, gashi Abdullah bin Abdurrahman bin Ma'mar an Abi al-Hubab, an Abi al-Hubab Sa'id ibn Yasar an Abi Hurairata annahu qala. Mutum nawa? Mutum uku. Malik an Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ma'mar al-Ansari an Ata ibn Yasar annahu qala qala Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina mutum 30 din Burhan? Burhan. Malik an Abi Zinad an Abi Hurairata, Malik an Abi Zinad an Abi Hurairata. Ina mutum 30 ɗin Imam Malik tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wassalam? Al-Burhan. Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice Imam Malik tsakaninsa da Annabi alaihi salatu wassalam a shekaru, tsakanin rasuwar Annabi sallama da rasuwar Imam Malik shekara 100 ne tal da 69. Idan kana maganar marwaita, to marwaitar da suke tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam zuwa ga Annabi, zuwa ga tsakanin Malik zuwa ga Annabi sallama, ba a taba samu, babu kuma yadda za a ka samu, ba a taba ba kuma babu yadda za a ka samu. Ko a wajen su Imam Bukhari da Muslim ba ka isa ka samu mutum 10 ba, balle 30, balle 20. To mu dawo, duk abin da za ka faɗa kan hadisai kan isnadin Maliku zuwa ga manzo sallama, shi za ka faɗa kan isnadin Annabi Maliku zuwa ga sahabi. Babu bambanci, babu wani bambanci tsakanin su. Sana abin ɗaya ne, isnadin ɗaya ne, adadin mutanen ɗaya ne, domin dukkaninsu babu wanda Imamu Malik ya haɗu da shi ko ya rayu da shi. Dukkanin su biyun babu wanda Imamu Malik, Imamu Daral Hijira, ya rayu da shi. Imamu Malik bai rayu da sahabi ba, riwaya ike yi zuwa sahabi. Tsakaninsa da sahabi sai an samu dole mutum biyu ɗin nan, in ya tsaho mutum uku zai wahala. Dole sai an samu tsakanin Imam Malik mutum biyu, mutum uku, dole sai an samu mutum biyu, mutum uku, dole sai an samu. Kuma su ne dai wanda ake samu tsakanin Imam Malik zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al-Burhan.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Makaryacin banza.
Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu. To a cikin waɗannan mutane
Bari ku ji. To ko Imam Malik ba ka isa ka samu mana wannan mutanen ba. Kaji Imam Malik. قال حدثني إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني أبي قال حدثنا أيوب عن إكرمة عن ابن عباس. Mutum nawa? إسحاق، عبد الصمد، أبي، أيوب. أبي daban shine Abu عبد الصمد kenan. Ayyub an Ikrimah an Ibn Abbas, mutum biyar. Imam al-Bukhari kenan da yake dan bayansa, sai da Imam Malik ya mutu da shekara 15 aka haife shi. Kalli isnadin. قال حدثنا أحمد بن يونس حدثنا قال حدثنا أبو شهاب عن عصام عن عكرمة عن ابن عباس, mutum biyar. Kaji isnadin Imam al-Bukhari. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن مرأة لا إله إلا الله. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمع البراء وسأله رجل من Isnadin Imam Bukhari kenan fa, wanda ba a haife shi ba sai da Imam Malik ya bar duniya da hijira 300, amma babu mutum 30 ba, balle 20. Kaji irin isnadan fa. قال حدثنا الحميدي سمع سفيان قال حدثنا هشام عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أمها أم سلمة. Kaga ba. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن هشام بن زيد عن أنس بن مالك أن أنس عن أنس بن مالك Mutum biyar. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد عن عمارة بن القعقاع عن بن شبرمة قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي نعيم قال سمعت أبا سعيد الخدري. Mutum biyar. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن حميد الطويل حدثنا بكر أنه ذكر لابن عمر أن ناسا حدثهم. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله. Shine fa isnadan yan uwa musulmi. Wannan fa isnadan na ina ne? Ba ma isnadan Imam Bukhari. Kun ji mutanen gaba ɗaya, mutum biyar shida, mutum biyar shida, mutum biyar shida. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان الثوري عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب أن أناسا من اليهود. قال حدثنا محمد قال حدثنا سريج بن نعمان قال حدثنا فليح عن النافع عن ابن عمر قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن جرير عن النبي صلى الله عليه وسلم. Mutum biyar huɗu. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أبو أيوب عن محمد بن أبي بكرة عن أبي بكرة. Mutum huɗu. قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت عطاء يخبر قال أخبرني صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه قال غزوت مع رسول الله. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا لا إله إلا الله. Ina za a samu mutum 30, ina za a samu mutum 20? To ina so yan uwa mu rakkaza akan wani abu. Me yasa Alburhan ya buƙaci dole izin kuma irin wannan ƙarya? Me yasa? Me sirrin? Me ya saka? Me kuma sirrin? Me sirrin da yasa dole Alburhan ya buƙaci zuwa ga isun kuma irin wannan mummunan ƙarya da za ta tona mai asiri a kasuwa? Me yasa? Me buƙatar? Me ya kai shi? Me buƙatar? Allah ya sa in mun fahimci tambayar tawa. Dole mu tambayi kanmu, to in haka ne Burhan, bayan jahilcinka, me ya kai ka buƙatar sai ka nuna cewa wai Imam Malik yana dangwarar da maganar ma'aiki ya ɗauki maganar waninsa? Me ya kai ka? Abin da ya kai Alburhan, yan uwa musulmi, shine faɗa da hadisai ma'aiki da ƙungiyar Izalar Jos yake da shi. A nan darasin da nake so mu ɗauka, irin yadda ƙungiyar Izalar Jos take faɗa da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, irin yadda Izalar Jos ta saka kansakali, masu da'awarta suka saka kansakali na ganin sai sun kore mutane ga barin wai rungumar hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam a duk wani babi na addini. Shi yasa a nan in kuka duba, bai ma taƙaita wai wani babin riƙe hannu a ƙirji ba, balle ka ce ayi magana riƙe hannu a ƙirji ce. A'a, shi bai ba mata wannan yake yi ba. Yanzu misali, ga Maliku zuwa ga sahabi, bari mu ji Maliku zuwa ga sahabi kai tsaye ne. Wato asalin wannan hadisin shine Nu'man ibn Bashir yana so ya bada labarin babansa. Kun ga magana tasa ce kenan, shi wa shi Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir yana so ya bada labarin babansa Bashir. Yanzu wannan labarin ba wai Annabi sallama aka rawaito ya faɗa ba, a'a, shi ne ike ba da labarin wani aiki da shi ya ga baban shi yayi a matsayin shi shi na Nu'man ibn Bashir sahabi. To bari mu ga Maliku zai ce na zo wucewa ne sai na ji Nu'man ibn Bashir ya ce kaza, ma'ana yana ya haɗu da sahabi, ko shi ma dai sahabi ko daga sahabi ne Imam Malik ruwaya ike yiwa da isnadi. Sai kuma mu zo mu ga isnadan da ake samu, rijal ɗin marwaitan da ake samu tsakanin Maliku zuwa ga ma'aiki da Maliku zuwa ga sahabi suna bambanta. Can da mutum 330, shekara 300, nan ko babu shekara ko ɗaya. Ku yi haƙuri. Gashi yake cewa Malik yake cewa an Ibn Shihabin, daga malami na Ibn Shihabin, an Humayd ibn Abdurrahman, daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Aufin, wa an Muhammad ibn Nu'man ibn Bashir. Ma'ana isnadin ya zo ta hanya biyu. Hanya ta farko, shi malamin Maliku shine Ibn Shihab ya ruwaici hadisin daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, dan gidan Abdurrahman ibn Auf kenan. Sai kuma ya ruwaito shi daga Muhammad dan gidan Nu'man ibn Bashir. Isnadin biyu ne, ina ba zan fahimta. Kun ga kenan tsakanin Imam Malik har yanzu zuwa ga Nu'man ibn Bashir shine akwai Ibn Shihab, akwai Muhammad ibn Nu'man ibn Bashir, akwai Nu'man ibn Bashir ɗin da shine marwaici, shine mai kissa. Mutum nawa kenan? Mutum biyu.
Imam Malik yace ke cewa amma an Ibn Shihabin, an Ibn Shihabin, daga Ibn Shihab, shi kuma Ibn Shihab an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, shi kuma Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf an Nu'man ibn Bashir, shi kuma Nu'man ibn Bashir shine sahabi, shine mai kissa. Kenan shi ma yanzu baya cikin isnadi, ko kuma zai zama yana cikin isnadi, amma dai yanzu tsakanin Imamu Malik zuwa ga sahabi Nu'man ibn Bashir, mun ji Malik din ba haɗuwa da shi a hanya ya gaya mai ba. A'a, shi Malik din har yanzu yadda yake ruwaito maganganun ma'aiki, haka yake rawaito maganganun sahabi. Kun san abin da nake zargi daga Alburhan? Shi ya ɗauka maganganun sahabi da ake cewa Abubakar ya ce, Umar ya ce, shi ya ɗauka su wa'annan kawai a banza mutum ne in ya sha koko da ikwana ya kwanta bacci ya tashi ya sha, kawai sai ya ce Abubakar da Umar ya ce. Bai san su ma isnadi ne da su ba. Ruwaito su ake yadda ake ruwaito maganganun ma'aiki da isnadi, su inganta ko kar su inganta, malamai suna caki suna dubawa. Haka maganganun sahabbai, haka maganganun tabi'ai, su ma da isnadi ake rawaito su. Wataran isnadan kaji malamai sun inganta in sun inganta, sun raunana in ba su inganta ba. Shi yasa sai ka je yana cewa idan Imamu Malik ya zo, kamar ba rawaitowa ake bar ku ji me ke faɗa.
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi.
Idan ya zo. Saboda me?
Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin
Kun ga anan ya kamata ya kawo mana dalilan da za su bambance wanda suna cikin hadisi ba su cikin aikin sahabi. Amma yanzu idan ka zo ka ce mana tsakanin Annabi da sahabi, tsakanin Maliku da Annabi akwai shekara 300, to ai tsakanin Annabi, tsakanin Maliku da tabi ma dole a samu 300. Ah, wai kai banda wautarka baka san akwai Annabi ya fi kusa da Malik akan wasu sahabban ba? Yan musulmi, Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kusa da Imamu Malik akan wasu sahabban. Da ka je ka saka wai tsakanin Maliku da Annabi akwai shekara 300, amma shi sahabbai kamar ba a samu shekara 300. To akwai sahabban da su sun ma bar duniya, sun bar duniya tun kan Annabi ya bar duniya. Kenan tazarar Maliku da sahabban ya fi nisa akan tazarar Maliku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah wadaran jahilci yan uwa. Bi ma'ana yanzu cikin sahabbai da suka aka rawaito hadisai daga gare su, akwai waɗanda sun rawaito, sun rayu, akwai waɗanda sahabbai ne, amma kuma za ka samu tsakanin Maliku da su akwai shekarun da sun fi shekarun da yake tsakanin Maliku da Annabi salama, saboda sun bar duniya tun kan Annabi alaihi salatu wassalam ya bar duniya. Sannan idan yawan mazaje ne, idan shekaru ne, idan aka samu 300 tsakanin Maliku da Annabi alaihi salatu wassalam, to ai akwai sahabban da suka bar duniya su kuma bayan Annabi ya bar duniya da shekara ɗaya ko ƙasa da shekara ɗaya. Yanzu Abubakar Siddiq, idan ka kawo magana, idan Maliku ya samu maganar Abubakar Siddiq, ya samu maganar ma'aiki, wacce yake aiki da ita? Ita maganar Abubakar Siddiq a lissafin Alburhan, tsakanin Annabi da Malik, tsakanin Maliku da Annabi sallallahu alaihi akwai shekara 300. To ai tsakanin Maliku kenan da Abu Hurai da Abubakar kenan akwai 100 kawai uku ne ba biyu. Kaga duk maganar 300, kaga kusan 300 nan da duk ta shiga, 300 ne da ta shiga, 300 ba biyu ma dole ta shiga tunda ka ce kusan 300. Kaga kenan shekarun da suke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Malik din da ka faɗa ka ce 300, su din ne dai za a samu tsakanin Annabi sallama da sahabbai. Domin sahabban da suka bar duniya bayan Annabi sallama ya a wai na Fatima ba sahabiya bace ba, to tsakanin da Annabi wata 6. Tsakanin Fatima radiyallahu ta'ala anha da Annabi sallama wata 6 kenan, ita ma kuma sahabiya ce. Yanzu in ka ce Maliku yana ɗaukan maganar sahabi har da Fatima, ya bar maganar Annabi saboda ita maganar Annabi akwai shekara 300, to ai 300 da aka samu tsakanin Maliku da ka faɗa zuwa Annabi salama dole a same ta tsakanin Maliku da Fatima, kuma Fatima sahabiya ce, domin tsakanin mutuwa da mutuwar Annabi salama wata 6.
Matsalar shine ina so wanda muke tare da su su gane kawai. Ku rabu da Alburhan ɗin nan, ku gane al'aurar Alburhan ɗin kawai. Bari ku ji dalilin. Ina so ku cino cewa shi Alburhan dalilinsa da ya kafa wai akan haka ne Maliku yake aje maganar manzon Salama ya ɗauta sahabi, shine wai tsakanin Annabi Maliku da Annabi alaihi salatu wasallam akwai shekara kusan 300. To idan shekara 300 ce ita ce matsalar da ta saka, to ai ita za ta saka har maganar sahabin ma kenan Maliku ya aje, domin ita ba akwai shekara 300. Domin ga sahabiya da na baka misali, wacce ita ce mafi girman sahabiya mace, Fatimatu Zahara, yar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ita ma sahabiya ce kuma ta rawaito mana hadisai daga manzon Salama. Yanzu ita ma Maliku in ya ga magana ta Annabi Salama zai aje, sai ya ɗauta ta ya aje ta Annabi, saboda tsakanin Maliku da Annabi akwai shiga 300. To ai ita kuma tsakanin mutuwar da wafatin Annabi Salama wata 6 ne, kaga ita ma 300 ce kenan. Kenan dalilin da yasa Maliku zai aje maganar Imam Malik, ya aje maganar Annabi Salama, za ta sa shi ya aje maganar sahabbai. Har yanzu baka ba da amsa ta ilimi ta masu hankali ba. Har yanzu baka ba da amsa ta masu ilimi ta masu hankali ba. Yan wa musulmi, muna tare da wannan shekarun da Alburhan yayi hujja da su cewa ƙarya ne farko, sannan kuma a ƙaryan ne ma ƙarya ne, akan ƙaryar ma kuma ƙarya ne, akan ƙaryar ma kuma ƙarya ne. Muna tare. To bari mu je kan yawan marwaita da ice ana samun 30. Ni abin da na ce yan uwa, marwaitan da ake samu tsakanin Maliku in zai rawaito hadisin Annabi alaihi salatu wassalam su ne dai adadin da ake samu idan Imamu Malik zai rawaito maganar sahabi. Ga ɗaya, ga maganar, ga aikin sahabi Imamu Malik zai rawaito mana, amma tsakanin Maliku da sahabin mutum nawa ne? Mutum biyu. Tsakanin Maliku da sahabin mutum nawa? Mutum biyu. Kenan dai har yanzu Maliku ba wai haɗuwa yake da sahabban nan ba, domin maganar Alburhan abin da take nuna kamar an shi Maliku kawai yana haɗuwa ne da sahabban, shi ya gansu ya rayu da su ne, su babu isnadi, babu tazara. Dan Allah wannan bari ku ƙara ji dan Allah, dan kada ya zama muna masa maganar da
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300. Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu.
Akwai
cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
To, kun ji dalilin guda biyu ne. Shekara kusan 300 mun ba da amsa. Sannan kuma akwai mutum kusan 30. To ga tsakanin Imamu Malik da Annabi Salama mun ba da misalai da mutum biyu. Mutum biyu fa. Mutum biyu. Yan wa musulmi, ga wani Malik. Malik yake cewa an Ibn Shihabin an Urwata ibn Zubair an Aisha ta zaujin Nabi. Mutum nawa? Malik ya ce an Ibn Shihabin an Urwata ibn Zubair an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan mu dawo ga kuma Malik zuwa ga sahabi. Malik yake cewa an Ibn Shihabin an Humayd ibn Abdurrahman an Nu'man ibn Bashir annahu qala inna abahu bashiran, annahu qala inna abahu bashiran. Sahabin Annabi Nu'man ibn Bashir shine mai kissa, shine yake ba da labarin baban shi. Kenan isnadin zai tashi daga Malik zuwa Nu'man ibn Bashir. To gashi sai Malik yake cewa an Ibn Shihabin an Muhammad ibn Abdurrahman ibn Auf an Ibn Shihabin an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf an Nu'man ibn Bashir. Mutum nawa? Uku. Adadin da yake tsakanin Annabi sallama Malik zuwa Annabi shine adadin da yake tsakanin Malik zuwa sahabi. Burhan. Yan wa musulmi, dan Allah, don Allah, ina Burhan yake da Burhan? In Burhan ya san Burhan zai zo yi wannan aikin.
Yan uwa musulmi, mutum uku ne tsakanin Imamu Malik zuwa gawa, zuwa ga sahabi. Maliku zai ruwaya daga sahabi, amma mutum uku. Zai ruwaya daga manzala Salma, nan ma mutum uku. Ina mutum 30?
Shi Imamu Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
300 ba.
Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu. To a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisi.
Wata magana na faɗa ɗazu, ban sani ba ko in na maimaita ta za a riƙe. Cewa duk kutubu sitta, duk kutubu sitta, kai duk kutubu tis'a. Kun ji kutubu tis'a na ce ko? Ƙarya wannan ike, bai isa ya kawo mana wani isnadi irin wannan isnadin da yake faɗa na hauka ba, na mahaukata, na mahaukata, wai mutum 30. Wallahi ‘yan uwa musulmi, duk isnadin duniya, kai mutum 30 ɗinan da yake faɗa, ko Ibnu Hajar al-Asqalani yana da isnadin da tsakaninsa da Annabi sallallahu mutum 10. Ko Ibnu Hajar da ya bar duniya 852. Ibnu Hajar mai Bulugul Maram, mai Fathul Bari, mai Tahdhibut Tahdhib, mai Taqribut Tahdhib, mai Al-Isaba, mai Durarul Kamina, mai duk littattafan nan da kuka sani, mai Talkhisul Habir. Wannan Ibn Hajar al-Asqalani da ya bar duniya hijira Annabi sallama na 852. In Burhan ya isa ya zo irin wannan magana da muke yi. Burhan, ba maganar hauka ake ba, magana ake ta ilimi. Bai yiwuwa ai sunna da jahilci, bai yiwuwa ai sunna da yaƙi da wannan haukan. Ko Ibn Hajar yana da isnadi zuwa ga Annabi sallama da yake da mutum 10. Wannan fannin ba za ka gane shi ba, ni na sani wallahi ba zai gane ba. In uwarsa za ta koma da shi ciki ya kara haifo shi ya maimaita da tabe, sai gano wannan magana da ake faɗa ba. Ana maganar uluwul isnad ne. Kai, duk kutubu sitta, a immatu sit, kun san a immatu sit? Kakaf a immatu sit babu wani mahaluki dan autan a immatu sit na ƙarshe shine Abu Abdurrahman Nasa'i. Ina Nasa'i ne yake? Ina Abdurrahman Nasa'i shine mafi ƙarshen su. Amma Imamul Bukhari shine mafi shekarun su. Ko shi duk Bukhari ba mai da isnadin da yake da mutum 10 balle 30. Imamul Bukhari ba wanda ba a haifi Imamul Bukhari ba, Imamul Bukhari ba a haife shi ba sai bayan Imamu Malik ya mutu da shekara 15, sannan babar Bukhari ta haife shi a hijira na 194. Shi kuwa Maliku ya mutu 179. Ku lissafa mun 179 zuwa 194, shekara 15 da mutuwar Imamu Malik, sannan aka haifi Imamu Bukhari. To ko Bukharin ya mutu da Annabi sallama na 256, har yanzu ba samu 300 ba. Har yanzu ba samu 300 ba, billahi la ilaha illa huwa, har yanzu ba samu 300 ba. Kun ga dai tazarar Maliku da Bukhari a haihuwa kawai, ba wai Bukhari ya taso ya girma irayu ba. Iya haihuwarsa, tsakanin mutuwar Malik da iya haihuwar Bukhari shekara 15 ce. Eh, 15. Amma Imamul Bukhari ko shi ya mutu hijira Annabi sallama na 200 ne da 56. Wanda yake bin sa a shekaru shine Imamu Muslim. Imamu Muslim an haife shi shekarar da Imamu Shafi'i ya mutu. Shafi'i ya mutu 204. Imamu Shafi'i ba ya mutu 204. An haife shi kuma 150, shekarar da Imamu Abu Hanifa ya bar duniya. 150 bayan hijira, shekarar aka haifi Shafi'i 150, ya mutu 204. Shi kuma Muslim aka haife shi 104, 204 da Imamu Shafi'i ya bar duniya. Shi Muslim wanda shi ne na biyu a girma bayan Bukhari. An haifi Bukhari 194 bayan Maliku ya mutu da shekara nawa? Da shekara 15. Sai aka haifi Bukhari 194.
Shi kuwa Muslim 200 ma aka haife shi da huɗu, shekarar da Imamu Shafi'i ya rasu, 204. Shi kuma Shafi'i an haife shi 150, shekarar da Abu Hanifa ya rasu. Saboda haka har yanzu babu 300 a cikin wannan lissafin da nake maka. Saboda haka idan ka ɗau shi kuma Muslim, yaushe mutu? Ya mutu 261. 261 shi Imamu Muslim ya bar duniya. Amma Abu Dawud ya mutu 100 ne da 75. 275 Imamu Abu Dawud ya bar duniya. Tirmidhi ya mutu 270 ne da tara. Imamu Tirmidhi. Kana fahimta ko baka fahimta? To haka zaka gani Imamu Abu Abdurrahman Nasa'i shi kadai ne ya kai shekara 303 ko 300 da dan motsi 300. Shi kadai ne Imamu Abu Abdurrahman Nasa'i. To ko shi ba ya da isnadin da yake da mutum 15 duk cikin sunanin Nasa'i, duk cikin Al-Mujtaba, duk cikin littafinsa Al-Mujtaba, ina ba ta manta, babu shi da isnadin da yake da mutum 15, balle 30 irin wanda Alburhani ya faɗa, balle 20, balle 30, babu wannan. Duk marawa duk littafin hadisin duniya wallahi in ka aje bai isa ya kawo mana isnadi ɗaya da yake da mutum 30 ba. Mahaukacin banza, mahaukacin wafi, ɗan iskan gari kawai. Kawai saboda wancan tsohon ɗan APC ya ɗora ka a malami, shi ne aka zo kare mutane ƙarya wai tsakanin Maliku da Annabi wai a samu mutum 30. Saboda wannan tsohon APC, tsohon ɗan APC nan, wai saboda ya da ɗan APC, wai saboda wai shi ne zai zo wai ya gaya wa mutane. Kai yan APC, ba fa APC ku nake magana ba, wancan tsohon mai gidan shi nake magana. Wai shi ne zai zo ya gaya mana cewa wai tsakanin Annabi sallallahu alaihi akwai mutum 30. Duk duniya baka isa ka samu wannan isnadin da yake da mutum 30 ba. Wawan fanza. Ina littattafan da suke na baya ba irin su littattafan su Imamul Baihaqi, su Baihaqi da suka bar duniya shi ne yan shekara 485, sai Imamul Baihaqi. Ko su baka isa ka a wai ta yaya ma za a samu ne? Wai ta yaya za a samu wani isnadi wai mutum 30 a cikin sa? Ina yake wannan fa isnadi irin na zamanin nan ne fa? Ko a zamanin nan ba a da wannan, ba kai saka samu wani wannan karatun ba.
Shi Imamu
Burhan, wannan irin bakin jahilci ne. Shi yasa idan muka ce ana magana ta karatu sai mutane su ɗauka abin wasa ake. Ba magana ce ta wasa ba, magana nake yi ta karatu. Karatu na faɗa, Burhan, karatu na faɗa, na ce ƙarya kake. Uwar kuturu ma ta kaɗan ice wai tsakanin Maliku da Annabi wai shekara 300 mu ƙyale shi. Duk duniya babu wannan tarihin musulunci. Ashe hauka ne da muka je muka zauna muka yi karatu. In kai ɗan iskan gari ne baka yi karatu, mun wayan iskan garin ne shekara 300. Shekara 300 kawo mana shi. Duk cikin wannan kulitafan sit ina gaya muku wannan maganar kagab ɗinsu babu wani isnadi. Mafi tsawon isnadi shine isnadin da yake ushari. Isnadin da yake ushari, in mun cewa isnadi ushari ko tusa'i, shine isnadin da yake da mutum tara ko kuma yake da mutum ainihin wato yake da mutum 10. Mafi tsawon isnadi a cikin Sahihul Bukhari shine mai mutum tara, shine mafi tsawo. Domin Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗi game da isnadi wanda yake mafi tsawo a cikin Sahihul Bukhari. Mafi tsawon isnadi a cikin Sahihul Bukhari, Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Hajar nake so in ce muku yayi ishara zuwa gare shi. Shine qala haddathana Abu al-Yaman qala akhbarna Shu'aib an az-Zuhri an az-Zuhri, ina ba da mun fahimta, an Urwata ibn Zubair anna Zainab bint Abi Salama haddathathu an Ummi Habiba bint Abi Sufyan an Zainab bint Jahsh an Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine mafiya tsawon isnadai da suke cikin Sahih Bukhari. Shine mafiya tsawon isnadi da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin da yake da isnadi yake da mutum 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 yake da mutum tara a cikin sa. Amma isnadin da yake da mutane ma 10 a cikin sa babu shi hatta a Bukhari, sai ka tafi Nasa'i.
Sai ka tafi Sunanun Nasa'i da Tirmidhi, shine zaka je ka samo hadisi wanda yake da isnadi, yake da mutane guda 10 a cikinsu. Yan wa musulmi, saboda haka ba za mu yi shiru ba. Duk abin da yan izalar Jos za su yi, billahi la ilaha illa huwa, sai dai su yi. Amma mafi tsawon isnadi a cikin kutubus sita. To me yasa na baku da kutubus sita? Na ce muku duk kutubus sita. Akwai wani darasi a nan da Allah mu bi ku kasance tare da ni. Idan ya zama a cikin kutubus sita, wanda duk marawai, duk masu littattafan duk cikin a'immatu sita din, idan ya zamto duk masu littattafan nan guda shida, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, idan ya zama wayannan guda 10, guda shidan nan, idan ya zama duk cikinsu mafi tsawon isnadi shine mai mutum 10, su kuma duk cikinsu sanda Imamu Malik ya rasu ba wanda aka haifa, to shi kuma ya za a samu mutum 10 a wajensa? Shi kuma ta za a samu 30? Inda an gane, zan gane an gane, zan ina gane fa an gane. Ma'ana wayannan a'immatu sit, Bukhari da Sahih Bukharinsa, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, mutum nawa? Shida. Waɗannan a'immatu sit ɗin duk cikin kutubu sitta babu isnadi mafi tsaho sai wanda izo da marwaita da mutum 10 a cikin isnadin. Shine mafi tsaho, shine mafi tsaho isnadin da yake da mutum nawa? 10. Su kuma wayannan marwaitan da isnadin su mafi tsaho ya zama shine mai mutum 10, cikin su babu wanda aka haifa har Maliku ya bar duniya. Bal Imam Bukhari ne aka haifa bayan Maliku ya bar duniya da shekara 15, amma sauran zaka zo ka samu ma an haife su ne bayan mutuwarsa da wata shekaru 150. Abuwan wai da shekaru 50 nake so in ce. Imam al-Bukhari shine mafi kusa da Imam al-Bukhari da Imam Nawawi da Imam Malik, amma tare da haka shekara 15 ne tsakaninsu. Amma tare da haka duk cikin kutubu sita ba mai isnadi, ba isnadi mafi tsaho sai wanda yake da mutane 12, mutane 10. To taya kuma tsakanin Malikun da igirme su dukansu, bal mafi girman su an haife shi bayan Malikun ya mutu shekara 15, taya kuma shi za a samu mutane 30? Ta yaya za a samu mutane 30? Bal ma mun ba da misali da isnadan Imamu Malik din cewa ga sunan mutum uku ne tsakanin Imamu Malik da Annabi. Ƙarya ne. Gashi nan ko ina ka buɗe a cikin Muwatta. Wai kai baka da Muwatta a gidanku? Je ka buɗe Muwatta gidanku, je ka buɗe Muwatta ka gani. Ga Malikun nan, an Ibn Shihabin an Abi Salamah ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Hurairah anna Rasulullah. Mutum nawa? Ina 30 din? Ina 30 din da Burhan yake faɗa? Suna ina? Ku ji fa magana sama. Ina mutum 30 din da kake faɗa, Burhan?
Malik idan ya zo aka ce ga hadisi daga Annabi an rawaito, sai zai samu sahabi ga abin da shi aikin sahabi yake ɗauka, bai ɗaukan hadisi. Domin hadisin wanda ya rawaito hadisin tsakaninsa da Annabi akwai shekara kusan 300.
Allah tsire mai ƙarya.
Akwai mutane kusan 30 ko 20 tsakaninsu. To a cikin waɗannan mutanen za a samu wanda zai juya hadisin.
To shikenan. Kun ga a nan abin da yake cewa su marawaita ma hadisin ma'aiki alaihi salatu kawai wasu 'yan mutanen banza ne. Kawai a ciki za a samu wani zai juya hadisin irin da wani mugun nufi. To yanzu sai ka fara gaya mana a cikin wayannan mutum uku waye zai juya hadisin? La ilaha illallah. Ai kai ne kafin a juya hadisin shedan ya gama juya maka tunani, ya gama juya maka hankali. Yan wa musulmi, a taƙaice Imam Malik ya bar hijira, ya bar duniya hijirar Annabi na 179. Wannan lissafin hijira kenan daga hijira. Shi kuma Annabi sallallahu bayan ya hijira ba ma mutuwa ba ma rasuwa ba, sai bayan shekara 10 da hijira sannan ya bar duniya. Kaga kenan in ka ɗauke zai zama tsakanin Imam Malik, tsakanin wafatin Maliku da wafatin Annabi sallama shekara nawa? 169. Ina 300? Ina magana 300 take tsakanin su? Babu magana 300. Ina ba ta mun fahimta, ƙarya ce kenan ko? Domin ga wafatin Malikun mun sani, Ga wafatin Annabi, ga hijira Annabi sallallahu, ga lissafin duk muna da shi. Mu ba daƙiƙai ba ne ba, ba 'yan ƙungiyar Izalar Jos ba ne ba. Ni abin da nake ba Burhan shawara shine ku daina recording, ku daina recording, kawai ku daina recording. Idan kuka daina recording, sai ku tara waɗannan 'yan tashan da kuke tara da sunan wai su ma wai 'yan Izalar Jos ne, sai ku zauna ku dinga gaya musu irin wannan jahilci. Amma wallahi jahilcin ya shigo gari mun bi shi da gudu. Ɗayyib, maganar shekaru ƙarya ne. To ina maganar yawan marwaita kuma guda 30? Wannan ita ce akzabu, wallahi malai, ita ce mafi munin ƙarya da na taɓa jima a yi. Sannan na ba da amsoshi na hankali bayan na zo na gama rushewa, mun buɗe Muwaɗɗa Malik, mun karanto irin isnadan tsakanin Maliku da sahabbai ma ruwaya ce. Maliku bai rayu da sahabbai ba. Maliku riwaya yake yi zuwa ga sahabbai yadda yake riwaya zuwa ga manzo sallama. Kuma maganar sahabbai ruwaito ta ake da isnadi yadda ake ruwaito ta Annabi sallama. Maliku bai samu sahabbai ba yadda bai samu Annabi ba alaihi salatu wasalam. Maliku sai da isnadi yake samu maganar sahabbai yadda sai da isnadi yake samu maganar manzo sallama. Mun ba da misalin tsakanin Maliku da sahabbai mutum uku. Mun ba da misali. Mun ba da misalin hadisin Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir shine sahabi, shine sahibul qissa. Mun ba da ruwayar yadda Maliku irawato an Ibn Shihabin, shi kuma daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Nu'man ibn Bashir, mutum uku. Sannan ga isnadin ƙarshe yanzu da muka karanto, shi ma gashi nan, shi ma Imam Malik ya rawaito da mutum uku. Kenan Maliku zuwa Annabi sallama mutum uku, Maliku zuwa sahabi ma dai mutum uku. Kenan abin da kake gudu a maganganun manzon Allah, tazarar mutanen, yawan mutanen da take tsakanin Maliku zuwa ga Annabi sallama ita ce dai tazarar yawan mutanen da suke tsakanin Maliku zuwa ga sahabi. Ga misali mun bayar a cikin Muwaɗɗan Maliku, kuma misali muka bayar, ba ce muka ce mun gama kuracewa ba. Wallahi kan in zauna ban buɗo wannan ba, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, kan in zauna karatun nan ban buɗe wai ruwaya tsakanin Maliku wai zuwa sahabi wai mutum nawa ba ne ba wai in aje ba. Wallahi ban yi ba, domin ni na san karatu ba zai ha'in can ba. In dai da Muwaɗɗa, wallahi na san duk inda na buɗa sai na gani. Gashi wallahi ko yanzu ban saka alama ba, rufewa ne. Gashi Malik yake cewa an Ibn Shihabin ɗaya, an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf biyu, an Nu'man ibn Bashir uku. Nu'man ibn Bashir kuma yake ba da labarin babansa. Ba shine sahabi ba kenan? Ba shine aikin sahabi ba kenan? Ba shine mawquf ba? To gashi tsakaninsa da annan mutum uku kenan. Maliku bai haɗu da sahabbai ba, ruwaya yake yi. Gashi nan Maliku yake cewa, Yahya Laifi yake cewa Malik yana cewa an Ibn Shihabin an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf an Nu'man ibn Bashir annahu qala inna abahu Bashiran ata bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Nu'man ibn Bashir yana ba da labarin kansa. Nu'man ibn Bashir yana ba da labarin kansa da ishafe shi, shi da baban shi, abin da ya faru. Nu'man ibn Bashir. Amma tsakanin Maliku da amma Maliku kai tsaye ji daga Nu'man ibn Bashir, ya za a iya ji bayan shi ba sahabi ba tabi'i ba? Ya za a yi? Ba zai yiwu ba. Dole Maliku sai da wasata tsakaninsa da ga wasaɗar mutum na uku. To mu je idan kuma zuwa ga Annabi zai rawato can kuma mutum 30. To ga na Annabin. A Malik yake cewa an Ibn Shihabin ɗaya, an Urwata ibn Zubair biyu, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi uku, anna Rasulullah uku can uku nan. Burhan, isnadi tsakanin Malik zuwa ga Annabi sallama mutum uku. Isnadi tsakanin Malik zuwa ga sahabi mutum uku. Burhan wai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.